Wannan babban tsohon jami'in sojin Najeriya kuma tsohon daraktan yaɗa labaran ma'aikatar tsaro ta ƙasa tare da matarsa a jihar Katsina. Rahotanni sun tabbatar da cewar masu garkuwa da mutane sun yi awon gaba da Rabe Abubakar da matarsa, inda aka shiga cikin daji da su. Wannan yana zuwa 'yan awanni kalilan bayan da 'yan ta'addar suka kai hari a yankin Kalliya da ke Dutsen Ma a jihar ta Katsina tare da kashe akalla sama da mutane 16. Rahotanni a wannan rana ta ranar Lahadi sun tabbatar da yin garkuwa da Rabe Abubakar tare da matarsa, wanda mai magana da yawun rundunar sojin Najeriya, wato Michael Onoja, ya tabbatar da manema labarai faruwar lamarin a wannan rana ta ranar Lahadi, da ya bayyana cewar al'amarin ya faru a jiya Asabar 30 ga watan 5 na shekarar 2026, inda tsohon sojan, wato Rabe Abubakar, da matarsa suke a mota akan hanyar su ta zuwa wani bikin aure da 'yan bindigar suka datse su tare da yin awon gaba da su cikin daji. Wasu rahotannin a gefe guda kuma sun tabbatar da cewa direban da ke jan motar ya samu kuɓuta, inda ya tsira da harbi a jikinsa bayan faruwar wannan al'amari. Sai dai kuma mai magana da yawon rundunar sojin Najeriya ya bayyana cewar zuwa yanzu ana ta ƙoƙari tare da gudanar da aiki akan faruwar lamarin da aka baza jami'an tsaro don kuɓutar da wannan tsohon soji da matarsa da kuma bibiyar waɗanda suka aiwatar da wannan aiki na garkuwa. Wannan yana zuwa awanni kalilan bayan faruwar wani harin da aka kai a yankin Kiliya da ke Dutsen Ma a jihar Katsina a ranar Juma'an nan, wato 29 ga watan 5 na shekarar 2026, ana tsaka da sallah, da ya asarar rayukan akalla sama da mutane 16. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.